Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Zaune take cikin danƙararren falo wanda ya sha kayan alatu na jin daɗin rayuwa, ta sha kyau har ta gaji. Cikin doguwar rigar shadda wadda ya sha aikin sama mai ruwan kore. Ta kalli window don ta ƙagu ta ga mijinta ya shigo. Da ta ji shiru, miƙewa ta yi ta je gindin window ta yaye labulen da yake jikin bango. Ta tsaya shiru, ba ta fi mintuna da tsayuwa ba sai ga shigowarsa. Da sauri ta je, yana yin fakin ta buɗe masa murfin mota, yana fita ta rungume shi haɗi da yi masa sannu da zuwa. Murmushi haɗi da cewa, "Yauwa Aisha ta, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillah." Suna tafe tana gaba yana biye da ita suka shiga ciki, kai tsaye ɗakin da suka shiga. Tana ajiye handbag ɗinsa ta shige toilet ta haɗa masa ruwan wanka. Sannan ta fito bedroom ta same shi zaune a bakin gado. Dukawa ta yi tana taya shi cire takalmin ƙafarsa, shi ma hannu ya sa yana cire botirin wuyan rigar shi. Miƙewa ta ɗauko masa towel ta miƙa masa. Yana ɗaurawa ya shiga wanka, kafin ya fito ta je kicin ta kwaso abinci. Ta kai masa dining ta jera masa. Yana fitowa jallabiyarsa ya sa ya fito falo. Ganin ba ta gun dining ya nufa kai tsaye. Daga ɗaga idon da za ta yi ta ga yana zuwa, da sauri ta saki abin da take ta je ta gyara masa kujera ya zauna haɗi da cewa, "Har ka fito?" Murmushi haɗi da cewa, "Na fito Aisha ta, sannu da aiki. Ke dai ba kya gajiya da yi min hidima." Murmushi kawai ta yi masa, plate ta ɗauko ta fara zuba masa abinci. Ganin hannunta na rawa saboda nauyin plate ɗin, da sauri ya tallafo ta haɗi da yi mata dariya yana faɗin, "Kin ga abin da nake faɗi ko?" Ta ce, "Na me fa, yallaɓai?" Ya ce, Na rashin cin abinci mana." Murmushi Aisha ta haɗi da cewa, "To ai ba cin abinci ke sa ƙiba ba." Gabaki ɗaya hannayensa ya haɗa ya tallafo hannayensa da shi. Ya zuba mata ido ko ƙiftawa baya yi, ya ce, "To menene?" Ta ce, "Ni fa haka Allah ya yi ni." Da sauri ya tare ta da cewa, "Ai ba na ce ba haka Allah ya yi ki ba. Ni ma kaina na fi son ki a hakan ko don na ji daɗin sarrafa ki yadda nake so." Da sauri ta sa hannu ta rufe fuskarta saboda kunya, jawo plate ɗin abincin ya fara ci haɗi da cewa, "Zuba min ruwa." Ɗaukar jug ɗin ruwan ta ta zuba masa, yana ci suna hira har ya gama, sannan ya miƙe haɗi da cewa, "Biyo ni, ina da magana da ke." To kawai ta ce ta miƙe ta bi shi, tana gaba yana baya suka shige ɗakinta. Bakin gado ya zauna. Ganin ta tsaya a tsaye jingine da bango ya sa shi cewa, "Ki zauna mana." Sannan ta samu gu ta zauna a ƙasa haɗi da naɗe ƙafa tana fuskantar sa. Sai da ya sake kallonta sannan ya ce, "Aisha." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Da farko dai na san ke mai haƙuri ce kuma mai biyayya wadda ba ta bijirewa umarnin mai gidanta, ko ba haka ne ba?" Yana magana ne haɗi da ɗago fuskar ta, murmushi kawai ta masa. Sannan ya ci gaba da cewa, "Shi yasa duk cikin matana nake alfahari da ke saboda ke ɗin ta daban ce." Aisha da ke zaune ta ji kanta ya ƙara girma saboda yadda mai gidanta yake yabonta. Ya ci gaba da cewa, "Hauwa ce ta kira ni. Ta ce tana hanyar dawowa daga tafiya, kuma kin ga bai kamata ta dawo ba ta same ni a gidanta ba ko?" Shiru Aisha ta yi ba ta tanka ba. Ya ce, "Kin ga daga nan idan na fita gidanta zan wuce saboda na riga na sallami Fatima. Ke ce kawai ban sanarwa ba, shi yasa na zo na sanar da ke saboda gudun mu sake irin wancan karan." Wasu ƙwalla ne suka cika mata ido kafin ta ankara sun zubo. Da sauri Nasir ya ce, "Subhanallah. Aisha, menene kuma haka? Me abin kuka kuma?" Hannu ya sa ya ɗago ta ya ɗora ta akan cinyarsa yana share mata hawaye, sannan ya ce, "Don Allah ba na so na sake ganin hawaye sun zubo akan wannan kyakkyawar fuskar taki. Kina ji na ko?" Kai kawai ta ɗaga masa, sannan ya ci gaba da cewa, "Wallahi Aisha, ba lalle ba ne ki san irin son da nake miki. Ba zan manta farkon ganina da ke ba, tun daga lokacin Allah ya jarabce ni da son ki. Idan zan zauna ina jero miki irin son da nake miki da kuma yadda nake ji a cikin zuciyata idan na ganki cikin ɓacin rai, ba lallai ne ki amince ba. Daga ƙarshe ma za ki ce ƙarya nake miki ko kuma ki ce daɗin baki ne, amma wallahi Aisha ina matuƙar son ki." Murmushi ta yaɗi da cewa, "Na gode." Nasir ya ce, "Kukan ya ƙare ko, ‘yan mata na?" Murmushi ta yaɗi da ɓoye fuska a cikin jikin shi, miƙewa Alhaji Nasiru ya haɗi da ɗaukar ta cak.
Kamar jinjira ya juya ya shimfiɗa ta a gado sannan ya cire jallabiyarsa. Haɗi da cewa bari na yi wa ‘'yan mata na tausa. Tsalle Aisha ta tana faɗin na shiga uku. Da sauri Nasir ya cafko ta ya maida ta ƙarƙashinsa. Aisha ta ce don Allah yallaɓai ka bari.
Da haka ya ci gaba da janta da wasa har ya samu ya biya buƙatarsa sannan suka tashi. Yana riƙe da ita suka shiga toilet suka yi wanka ya zo shirya ya tafi gidan Hauwa saboda kada ta iso baya gida. Duk da tana shakkarsa amma kuma ya fi kowa sanin halinta, ba ta da mutunci. Mafi yawanci har gara wa Aisha da Fatima za su ɗauke amma ba Hauwa ba. Nasir yana fita Aisha ta je ta kwashe kayan abincin da ya ci ta kai kicin. Ko kafin Alhaji Nasir ya isa har Hauwa ta riga shi. Ta riga shi isa gidan, yana fakin ya shiga daga cikin gidan, wani irin kallo ta yi masa sannan ta ce sai yanzu ka ga damar zuwa ka taro ni. Murmushi ya haɗa da haɗi da cewa sannu da zuwa Malama Hauwa. Ƙarasawa ya gurin da take zaune ya rungume ta yana faɗin kin sha hanya. Murmushi ita ma ta masa haɗi da cewa haba Alhaji, saboda Allah ka kyauta kenan, tun kafin na isa na kira ka na sanar da kai ina hanya. A tunanina kafin in iso za ka zo nan ka jira ni ne, ashe ba haka ba ne ba. Yanzu saboda Allah ka kyauta kenan. Murmushi Alhaji ya sannan ya ce amma kin san kafin na zo sai na je na sallami ‘yan uwanki ko? Hauwa ta ce ina zuwa na da su wannan matsalar ka ce ba tawa ba ce idan ni babu ruwana da su, amma ka san tunda ba daɗewa zan yi ba a nan har na koma ko, tunda ka ga ba daɗewa zan yi ba dan jibi zan tafi. Alhaji ya ce Hauwa kenan, daɗina da ke son kai, babu ruwanki da damuwar wani, taki kawai kika sani. Murmushi ita ma ta yi sannan suka gaisa haɗi da hirar yaushe gamo. Hauwa ita matar Alhaji Nasir ta biyu ce. Hauwa ita ma matar Alhaji Nasir ta biyu ce. Da gunsu ɗaya kafin ya aure ta. Amma bayan sun yi aure ta bar aiki ta koma international business zuwa ƙasashen Larabawa da na Turawa. Tana saro kaya, shi yasa ita kanta ba ta da lokacin kanta balle na wani. Ita da mai gidan sai su kai wata 4 ko 4 ba su haɗu ba, tun Alhaji yana ƙorafi har ya gaji ya yi haƙuri saboda babu yadda zai yi da ita. Bayan sun yi sallar isha'i ya fita ya je family kitchen ya siyo musu abin da za su ci. Saboda ya san ko da ya yi mata magana cewa za ta yi ta gaji ba za ta iya shiga kicin ba. Shi kuma Alhaji Nasir a rayuwar shi babu abin da ya tsana a rayuwarsa kamar ya je ya siyo abinci a kanti. A cewarsa da girmansa da mutuncinsa. Bayan hakan gashi da mata har uku amma a ce yana siyan abinci a waje. Wancan karin da ta zo Aisha ya sa ta yi musu girki aka ba wa direba ya kawo musu gidan Hauwa. Hauwa ba ta san daga ina ne abincin yake ba sai da ta ƙara ci sannan take tambayar Nasir. Nasir ya ce daga gidan Aisha ne. Hauwa ta ce wata Aisha kuma? Ya ce Aisha amaryata. A take ta wuce da faɗi da faɗa inda take shiga ba ta nan take fita ba, tsayawa ya yi shiru yana kallon ta. Mamaki ita kanta Aisha bata so girka wannan abincin ba sanadiyar takura mata da ya yi akan girki. Har da kuka sai da ta yi, amma bai sa ta ƙi ba saboda son da take masa da kuma shakkarsa. Amma a wannan karan na kanti kawai ya siyo suka ci, bayan sun gama ci ne suka yi wanka suka kwanta. Duk yadda Nasir ya kai ga sha'awar Hauwa amma haka ya haƙura da hakan har sai da ya kwana 2 a gidanta. Kwananta 2 sannan ta shirya kayanta za ta bar gari ta koma gun harkokinta. Tunda Nasir ya bar gidan Aisha ba ta da lafiya, a tunaninta da safe zai zo ya gani kwanansu ne kamar yadda ya saba, idan har ba gidanka ya kwana ba da safe kafin ya tafi aiki sai ya zo ganin kwananka sannan ya ƙarasa gun aiki. Amma idan Hauwa na gari baya iya yin hakan saboda Hauwa gogaggiyar 'yar bariki ce wadda ta san duniya, duniya ya santa. Duk wata hanya take sisina ta daɗe da sanin su. Dan ma Allah ya sa tana shakkar Nasir ne yasa take rage wani abu. Saboda idan ta bari ransa ya ɓaci abin baya musu kyau. Dan Nasir mutum ne mai taurin kai da fushi ga kuma nuna isa. Shi yasa baya ɗaukar rainin wayo, duk matan shi sun san da hakan. Duk da zazzaɓin da ke damunta haka ta lallaɓa ta shiga maƙwabtanta gidan Maman Juwairiya da ake siyo mata ɗanyen kuɓewa saboda tunda Nasir ya bar gidanta take jin cin miyar kuɓewa ɗanya. Ta so inda Nasir ya zo da safe ne sai ta sanar da shi idan ya zo. Ko da Bilyaminu ne yaron aikensa sai ya bashi ya siyo mata saboda Ya hana ta fita ko ina. Gashi kwanansa 2 bai leƙo ba. Hakan ya sa ta je ta nemi 'yar aiki ne. Kafin ta dawo daga maƙwabta, Nasir ya shigo. Ganin ba ta falo ya sa shi shiga har bedroom neman ta. Nan ma bai ganta ba, sai ya leƙa toilet ko tana ciki, nan ma ba ta nan. Falo ya koma ya zauna yana tunanin ina ta je, saboda a iya saninsa ya san ba ta da kowa a garin kuma ba ta san wani ba. To ma ya za a yi ta san wasu? Saboda tun da aka kawo ta garin babu inda ta taɓa zuwa kuma babu wanda yake shigo mata. Saboda Nasir ya riga ya hana ta hulɗa da kowa. Su ma kansu 'yan unguwa gani suke tafi ƙarfinsu saboda babu mai kuɗin mijinta a unguwarsu, shi yasa suke tsoron shiga gidan. Haka ya zauna yana faman tunani iri-iri, hakan ya sa ya juya da key ɗin motarsa da ke hannunsa. Kamar daga sama ya ji sallamarta. Tana shigowa falon suka haɗa ido, da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa haɗi da komawa da baya ta yi shiru. Miƙewa ya zo inda take tsaye ya zuba mata ido ba tare da ya mata magana ba. Ganin irin kalan da yake mata ne ya sa ta fara hawaye. Da sauri ya daka mata tsawa yana cewa, "Wallahi idan baki daina min kuka ba sai na yi miki abin da baki taɓa zato ba." Aisha na jin haka da sauri ta goge hawayenta, sannan ya ce, "Ina kika je?" Nan ta fara inda inda. Nasir ya ce, "Ba da ke nake ba." Wasu hawayen ne suka sake zubowa, ta ce, "Gidan su maman Juwairiya na je." Ya ce, "Me kika je yi gidan? Dama kin saba fita kenan idan bana nan?" Da sauri ta ce, "A yau ne kawai, shi ɗin ma saboda Juwairiya na je. Na aika ta siyo min kuɓewa ɗanya." Nasir ya ce, "Ina Bilyaminu?" Tana tun da ka tafi bai shigo gidan ba, dama idan baka nan bai cika zuwa ba sai in kana nan. Ya ce, "To me yasa baki kira shi a waya ba ya zo ya siyo miki?" Shiru ta ci gaba da ƙwalla. Nasir ya ce, "Ba na ce ba na son ganin wannan hawayen na rashin dalili ba?" Da sauri ta sake kamo bakin hijab ɗinta ta goge hawayen, sannan ya ci gaba da cewa, "Amma kin san hukuncin matar da ta fita ba da izinin mijinta ba ko? Aisha, tun da lokacin da kika fita har dawowar ki, kin san Ubangiji yana tsine miki kuwa?" Shiru tai. "Idan yanzu ban yafe miki ba, haka Ubangiji zai ci gaba da tsine miki tunda ba da izini na kika fita ba." Dukawa ta ya kasa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, in Allah ya yarda hakan ba zai sake faruwa ba." Ya ce, "Na yafe miki, tashi ki je ki ɗauko min abinci." Shiru tai ta kasa ce masa komai. Ya ce, "Da ke fa nake." Sannan ta ce, "Ban dafa komai ba." Matsawa ya yi dab da ita haɗi da riƙe mata hijabin da ke biye da ita, ya ce, "Yaushe rabonki da girki?" Tana hawaye ta ce, "Yau ne kaɗai, shi ɗin ma saboda bana jin cin komai sai tuwo, kuma ban samu mai siyo min kuɓewa ba shi yasa." Cikin tsawa ya dakatar da ita da haushi ya yaye mata hijab ɗin da ke wuyanta. Fusgo ta ya zuwa bedroom, gaban mirror ya tsaida ta, ya sa hannu ya cire mata rigar da ke wuyanta. Haɗi da cewa, "Na sha gaya miki ba na son ganin ki da wannan zumbuleliyar rigar. Dube ki fa don Allah Aisha, me yasa kike son jawo min zagi ne? Saboda Allah yanzu idan ƴan uwanki suka zo suka ganki haka me kike ganin za su ce? Ba sai su ga kamar ina cutar da ke ba?" Ita dai tana tsaye kanta na ƙasa, babu abin da take yi sai kuka. Nasir ya ci gaba da cewa, "Idan ba kya ci, idan baki ci dan kanki ba, ai kya ci dan ɗan da ke cikinki. Saboda Allah waye zai ganki ya ce kina da ciki har na wata 3? Dubi yadda kika koma fa. Wallahi Aisha, duk irin son da nake miki, idan har kika yi sanadiyar cikin nan ya samu matsala, daga ke matsala har ke, ina mai tabbatar miki ranmu sai ya ɓaci a gidan nan." Sake fashewa ta da wani kuka, sannan ta ci gaba da cewa, "Tun ranar da ka bar gidan nan ba ni da lafiya, ko bacci ba na yi, kuma ba na iya cin komai, ko da na ci baya zama." Ganin irin kukan da take yi ne ya sa shi kamo ta ya rungume yana faɗin, "Ya isa haka. Daina kuka haka Aisha." Towel ɗin da ke gefen gado ya jawo ya ɗaura mata, sannan ya kama ta ta kwanta a sallayar. Ta kwanta, sallamar Juwairiya ne ya katse shi, miƙewa ya je ya amso kuɓewar ya ajiye mata a kicin. Yana ajiye kuɓewar komawa ya yi ɗakin ya samu bakin gado ya zauna, sannan ya ce, "Ni dai Aisha zan tafi." Aisha da ke kwance ta tashi zaune sannan ta ce, "Ka tafi ina?" Nasir ya ce, "Gidan Fatima mana." Aisha ta ce, "Gidan Fatima kuma? Haba yallaɓai, me yasa kake min haka saboda Allah? Idan ba mantuwa ne ba, ranar da Hauwa ta zo ni ce fa da girki, amma haka ka tsallake ka je gidanta. Ban nuna damuwata ba saboda na san ba a tare kuke ba. Na barka ka tafi gidanta har kwana 2, yanzu da ya kamata a ce kana nan shine za ka je gidan Fatima kuma bayan nan ya kamata ka dawo. Gaskiya yallaɓai, ba zan ɓoye maka ba, zan iya haƙuri akan komai amma banda irin wannan abubuwan. Saboda Allah, ko dan ka gani ba ni da kowa ne a garin nan shi yasa kake min haka?" Aisha tana magana ne da fashewa da kuka.
Murmushi kawai Nasir ya haɗi da jawo ta jikin shi yana lallashinta. Yake cewa, to ya isa haka Aisha. Aisha ta, idan banda abinki ni ban ga abin kuka ba. Kuma maganar ki ce baki da kowa a garin nan sai ni, na ji daɗin hakan. Amma kuma kada ki mance kina da Allah da manzansa. To ai ke ce mai gata, ga ki da Allah da manzansa, ga kuma ni mijinki da. Don haka da haka kika fi kowa gata, don haka ki daina damun kanki. Shiru Aisha ta yi tana sauraron sa har ya kare, sannan ya ce, don haka ba na so ki sake irin wannan tunanin, kina ji na ko? Ni zan tafi, zan je na duba kwanan su Fatima da yara na dawo. Don Allah kada ki shiga ciki. Don Allah ki zauna a ciki saboda Bilyaminu zai kawo saƙo, kada yanzu ya yi ta sallama kina ciki. Aisha ta ce, amma don Allah kada ka daɗe, ka ji? Ya ce insha Allah. Miƙewa ta haɗi da cewa, me kake son ci ne na dafa maka kafin ka dawo? Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.